Aminu J Town ya taro rigima tsakaninsa da 'yan ɗarikar Tijjaniya. A kwanakin baya ne cikin zaƙalƙalewa Aminu J Town ɗin ya kafe wani malamin ɗarikar Tijjaniya, inda malamin ya kira Kiristoci da 'yan uwanmu. Aminu J Town ɗin ya yi masa raddi, inda ya ce ai Kiristoci ba 'yan uwanmu ba ne. Aminu J Town ɗin har da wuce gona da iri da kafirta malamin saboda ya kira Kiristoci da 'yan uwanmu. Wannan magana ya ɓata wa 'yan ɗarikar Tijjaniya ɗin rai matuƙa, inda suka yi ta masa martani mai zafi, ciki har da Mai Ɓarota, inda ya zazzafan martani wa Aminu J Town ɗin tare da sauran mabiya ɗarikar ta Tijjaniya, inda suka dinga jahiltar da shi. To a yanzu a ƙarshe dai 'yan ɗarikar Tijjaniya sun ƙudiri aniyar maka shi a kotu bisa wannan cin zarafi da rashin girmamawa da ya yi wa malamin nasu. Kamar yadda shi Aminu J Town ɗin da kansa ya wallafa takardan da suka tura masa na gargaɗin cewa za su damƙa shi a wajen kuliya manta sabo.
Wani ƙungiya mai suna Tijjaniya Youth of Nigeria sun turo min takardar gargaɗi, ma'ana za su kai ni ƙara kotu. Wanda wannan takarda ya fito ne daga hannun wani da ake ce mai Tijjani Gambo, wanda ya turo min wannan takarda ta WhatsApp. Ina zaune naga an turo min takarda, ga takardar nan na kafe muku, inda ake min gargaɗi. Kwanaki na yi wani bidiyo akan wani malami, ga abin da na ce wa malamin.
'Yan uwanmu Kiristan da suke zaune suka ce kuna ce
A'a malam, 'yan uwanka dai, 'yan uwanka. Babu inda Allah ya ce Kirista dan uwana ne. Abin da Allah ya ce min, almuslimu akul muslim, musulmi shine dan uwan musulmi. A da farko na yi wannan bidiyo ban san wannan malami ba, kuma a cikin mutanen da suke haƙi da ɗarika ina da mutanen da nake mutuntawa suke mutunta ni. Wasu sun samu dama sun kira ni, "Aminu, wannan malamin malaminmu ne, ba mu ji daɗi ba." Na ce musu wallahi ni ban ma san shi ba, amma dai maganar da ya ne naga ta ci karo da nawa ra'ayin na cewa Kirista dan uwana ne, na ce ni ba dan uwana bane. Kuma wannan magana na cewa ba dan uwana bane, Alkur'ani na same ta, saboda abin da na sani Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Akwai wajaje da dama da Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani na cewa wayannan kafiran ba za su taɓa son mu ba sai mun koma addinin su, kuma mun yarda da cewa ba za mu koma ba. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Akwai su irin wayannan ayoyin da dama da zan iya ja maka, wanda da su na kafa hujjoji na yadda cewa kafiri ba dan uwana bane. Na fito na barranta kaina da wannan magana bayan wasu malamai sun kiran sun mun magana. Na yi bidiyo kuma na ce ina ba mu wannan malami haƙuri da mabiyansa masu hankali, amma duk wanda ya san yayi bidiyo akan nayi magana bai mun kyakkyawan fahimta ba, ya zagen ubansa ya ci uwarsa. To ina ga cikin wanda na ce ubansa ya ci uwarsu su ne suka ga dacewan su kai ni ƙara, shine aka turo min takarda wai an bani 48 hours in fito in janye kalamai na. To da farko shi wannan Usman Gambo da ya turo min wannan takardan, kowane ne shi ko da kaina yake, ubansa ya ci durin uwarsa. Usman Gambo, kutuma durin uwarka. Idan ka bani na kwana baka turo baka je Federal High Court kayan komin takarda ba, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya tsine wa ubanka. Ina nan akan bakana, arne ba dan uwana bane, a cikin Qur'ani na gani. Idan kuma akwai dan tsinanniyan da zai iya canja min addini na ko ya canja min aqidar da nake kai, to ƙofa a buɗe take, kuma duk inda za ku kai ni ku kai ni, a shirye nake. Abin da nace shine arne ba dan uwana bane, saboda babu inda Allah ya kulla alaka ta da arne. Allah ya kulla alaka ta da dan uwana musulmi ne. Abin da ya ban mamaki shine su wa'anda na ce ba yan uwana ba, ba su iya kai ni ƙara kotu ba, sai mutumin da nake ƙoƙarin ƙara ƙulla alaƙa ta mai kyau da shi, dan uwana musulmi, wai shine yake rubuta min takarda wai zai kai ni ƙara kotu. To Allah wadai irin naku musuluncin. Idan ban da lalacewa, idan ban da lalacewa, wannan mutumin da kwanan nan aka ɗauko kadiyar shi na cewa ya zagi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin mutumin nan tun lokacin Debora da aka kashe Debora yake bidiyoyi na cin mutunci ga fiyayyen halitta, ya ci mutuncin Qur'ani, ya ci mutuncin Annabi, ya ci mutuncin Allah, ya ci mutuncin musulunci gaba ɗaya. Wanda yana ɗaya daga cikin mutumin da a wannan kafa ta TikTok a baya na dinga masa raddi babu ƙaƙƙautawa. Duk akwai ire-iren wayannan, duk ba ku iya kai su ƙara kotu ba. Akwai yaran da suke biyerin sunan ɗarika wanda suke kallon mutum ɗan uwansu su ce masa Allah, duk ba ku iya kai su ƙara kotu ba. Akwai mutanen da suke cin mutuncin addini su ɓata addini, duk ba ku iya kai ƙaran su kotu ba. Yau duk rigima da nake yi da kafirai a ƙasar nan ba su kai ni ƙara kotu ba, wai sai musulmi wanda yake amsa sunan musulunci ɗan uwana, wai shi yake rubuto min takarda. Ka ta madorin wannan. Yanzu kai da kuke rubuta wannan takardan, kun ga alamun ina tsoron wani? Ni da nake zaman jiran tashin alkiyama, ni zaka rubuto takarda wai kana so ka tsorata ni?
To duk inda kuka shirya kai ni, ku kai ni. In ba ku kai ni ba, ubanku ya ci durin uwarsa, kuma Allah ya tsine muku albarka. In banda so kuke ku jawo malamin ku zagi, in ba so kuke ku ja masa zagi ba, ba fa ni zan zage shi ba. Amma ku sani in ƙaryar nan ta yi ƙarfi a social media, wai aji wai akan an kai, akwai shirme cikin abun ku fa, akwai hauka fa, akwai dabbanci fa. Saboda na ce kafiri ba dan uwana ba ne, shine za ku kai ni ƙara kotu? Okay, he na tabbatar kafiri dan uwana ne. To idan ku dan uwanku ne, dama ta tabbata kafirai yan uwanku ne. In yan uwanku ne, to yan uwanku ne, mu ba yan uwanmu ba ne. Akan wannan muke, kuma akan shi za mu mutu. Shegu dabbobi kawai.
Ba shine karon farko da aka saba cakalan malaman ɗariƙa akan wani abin da suke yi ba. Wani fitaccen jarumin Kannywood shi ma ya taɓa caccakar 'yan Kannywood ɗin saboda yin gum da suka yi da bakinsu kan wata ƙadiyya da ta taso na wani fasto a Gombe wanda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Yau an wayi gari wani baƙin arni ya fito ya zagi Allah, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi completely Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ba a taɓa shehunanku ba, ba a taɓa Jawahirul Ma'ani littafinku ba, babu wani wanda yake kumfar baki yake maganan cewa mu akan Rasulullahi, mu akan manzon Allah sallallahu. Ƙarya kuke yi. Addinin ku daban, Musulunci daban. Yau gashi nan babu inda kuke kumfar baki sai lokacin da Aminu J Town ya kafirta ɗan uwanku, shine kuke fitowa kuke cewa wai hawainiyar shi ta kiyaye ramar ku. Amma an zagi Annabi, dukkaninku tun daga kan wancan na Abuja har waɗannan na Baucin da suke wani kumfar baki, su Alan Gubro, suke wani challenging ɗin Masussuka. To Masussukan ma ya fito yana maganan cewa abin da aka yi ba a kyauta ba. Amma ku babu ko ƙwayar mutum ɗaya wanda ya fito yake kare manzan Allah, yake kare Ƙur'ani, yake kare Allah. Amma sai an taɓa shehunanku ko an taɓa Jawahirul Ma'ani, ku fito kuna wani maganan cewa an ci mutuncin Annabi. Ku sai kun ɗauki duk wanda kuka ga kun dage kuna maganan cewa wai sai kun ci mutuncin shi, to ya buɗe littattafanku da sirrikanku ne ya tona muku asiri, shine ya zama makiyinku. Sai ku riƙa dafa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuna cewa wai ku masoya Annabi ne, za ku mai wani abu. Yanzu sakamakon wannan bidiyon da na yi shine da yawan ku yanzu za ku nuna kamar ma ba ku ga wannan bidiyon ba. Bari ku je yanzu ku riƙa faɗan an taɓa jalabin Annabi, an taɓa kaza, an taɓa kaza. Ƙarya ne. Waɗanda kuka damu da su shine shehunanku da littafinku. Yawwa, addinin Musulunci daban, Tijjaniya daban. Na faɗa, duk abin da za ku yi ku yi. A zo a soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗaga Ƙur'ani, a ci mutuncin Ƙur'ani, sannan the same thing a zagi Allah. Amma babu ƙwayar ɗan ɗariƙa wani wanda yake kurfan baki akan Annabi da ya fito ya zo yake kare jalabin Annabi sai ɗan Ahlus Sunna. Saboda haka Ahlus Sunna in dai akan Annabi ne, akan Ƙur'ani da Allah suke waɗannan dagiyan, muna tare da su 100%, muna tare da su 100%. Ku je ku yi harkar shehunanku, ku daina sa mana baki a Musulunci. Duk wanda zai faɗa abin da zai faɗa ya daɗe bai faɗa ba, saboda idan mu ya nuna mana, kuma mabiyan nasu ku gane tun daga lokacin da Malam Lawan Triumph ya fara buɗe littafin Jawahirul Ma'ani yana karantawa ya zama maƙiyinsu, suka ɗauko abin da bai dace ba suka ɗora akan shi. Amma ga wanda ya fito ƙiri da muzu ƙiri-ƙiri ya magana, babu 'yan Baucin, babu 'yan Abujan wanda suka fito suke yaƙin su ne 'yan Ahlus Sunnan da ake cewa sun ƙi Annabi. Maganar banza, maganar wofi, ƙarya ne. Kuma billahi lazi wannan GS Emmanuel ɗin, na rantse da Allah, kai karan kanka ka shiga uku, saboda kai ka san da Allah ka taro faɗa, da Allah da mala'ikun Allah ka taro faɗa. A yanzu ƙasar da kake takawa ma kake tafiya, ka san completely jin ta kake kaman soso, dan ba san ka take ba. Kayan da kake sa a jikinka, kai ka san cewa kayan jikinka ma ba ƙaunar ka suke ba. Abokanka ma Kiristoci a yanzu darewa suke suna gudu a tattare da kai. Ba kai babu business, ba shiga kasuwa, babu zuwa inda za ka yi preaching ɗin na cocin, saboda ka taɓa wanda Allah ya fi so a duniya. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. A iya wannan bala'in ma da kake ciki ya ishe ka. Kuma wallahi ko ɗan ƙaramin yaro ka gani musulmi ka gudu, dan ka taɓa inda ba a taɓawa. Wannan gaskiya ne. Addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban.